Yaya amir ya gamata a yi? In ya ga dama a raba a can shikenan, in bai ga dama sai ce sai an je wani wajen ko sai an koma gida. Allah samu dace. To ana nama lokaci ya ƙure, amma mun gama da wannan babu insha Allah ta'ala. In Allah kan mako na gaba sai mu tashi babun idza ganimal mushrikuna malal muslimi thumma wajadahu al muslim. Babun zai bayani idan mushrikai suka ci ganimar dukiyar musulmi, an yaƙi sai suka kama dukiyar musulmi, suka ƙwace maka bawa, suka ƙwace maka raƙumi da mota da kaza. Ran nan kuma sai aka je yaƙi, sai kuka ci yaƙi, kuka ci kafar yaƙi, sai kaga mota ga ƙofar gidan, la ga mota ta da aka ƙwace aka ci ganima. To ya za a yi da wannan motar? Ina fatan fahimta. Ko ka gano bawanka, diya za a yi da wannan? In Allah kai mako na gaba sai mu tashi akan shi. Na'am.
Gafarta malam, ina da tambaya.
To Allah sa na sani.
Bayanan da kai ɗazu wanda suka gabata akan ainihin zaman makoki ko
To bismillahi. Eh.
Gafarta malam, kamar misali an ma mutum rasuwa a Zaria nan. To akwai wanda za su zo mai gaisuwa daga Gombe ko daga Lagos ko daga Kano dai haka wuri mai ɗan nisa.
Na'am.
To ya za a yi kenan?
Zai jiran su mana.
To abincin da za a ba su, shin za a ɗiba ne daga cikin abincin mamacin?
Da za a ɗauki dukiyar mamaci, wannan ta zama dukiyar gado. Daga lokacin da mutum ya mutu, to dukiyar shi ta zama dukiyar gado, dukiyar magada. Abu ɗaya ne malamai ke sauƙi, in ba yadda za a yi kuma gidan za a sai a ɗiba abin da za a ci su gidan gaba ɗaya na waɗannan mutanen. Ka fahimta? Amma daga lokacin ya zama dukiyar magada, ta zama cikin tarika. Shinkafa buhu 2 da ya zo ya rage mashi a gida, ba za a ɗauka ba, ita ma tana cikin gado. To amma dole za su ci abinci, ku kuma da annabi ya ce ku abinci ku kai masu, ba ku kai ba. Da haka dole sai su dafa a cikin wannan abincin kafin a zo a raba wannan abin. To wancan baki naka da suka zo maka ta'aziyya, kai da baka mutu din ba, ya rage naka, kai ne in ka ga dama kai masu abincin, ka dama ko ba kai masu ba. In suka zo shikenan su maka gaisuwa ta'aziyya, Allah ji kan wane, Allah gafarta mashi, ina wance, ina wane. Galiban na dangi ne suke wannan, ko ba haka ba? To gashi an gaggaisa, to shikenan. Su zura ido su ga ina shinkafa da kifi, su ga shiru. Ina fata fahimta. Eh, in ka ga dama kuma ka kyautata kai masa abincin, to wannan min babu ihsan ne kawai. Na'am. Za ka yi jiran su wannan abin saboda sun ce ga sanan zuwa, ba za ka zo ka tafi. In kuma kana da maslaha da tafi ƙarfin wannan, sai ga masa gaskiya yanzu kai kana Onitsha ma, ko kuma ka shirya ka tafi Onitsha, za ka je ka kawo takalma. Ina fata ka fahimta. To Allah samu dace. To abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu Allah ka fi mana. Allah ka haske kabar Malam Albani da iyalansa mu tare da shi, da mu da da'awa da iyalai da bari duka mu, Allah ka mana albarka. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci, Allah ka yi wata arziki cikin musulmai, Allah ka ɗauke talauci da damuwa daga cikin musulmi ya Allah. Wannan yanki namu da ke fama da tija-tija, ya Allah ka man maganin matsalolin ya Allah, ba abu nufi ƙarfinka. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا بين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.